Kullum an ce ta malam ba ta wuce abu. Duk irin abin da za a yi, addu'a ita ce ta mu. Kin gane? Aure ba abin wasa ba ne. Kin ji abin da na gaya miki? Haƙuri shine kurin a cikin aure, banda shi ba wani abu. Duk abin da kike tsammani ba haka ba ne. Ya Hassan, ko kana da abin da za ka ci?
To ni ne zan ci. Ba wani abin da zan ci. Babban abin da ke ba wannan shashi. Ka bari samu wa yaro na yarinya wanda take tun abin nan, amma ka ci ka liƙe dai a za a haɗa yan uwa, yan uwantaka kake so a haɗa.
A'a, ba za a yi haka ba. Kuma maganar shashanci da kake ai ba ita ce shasha ba. In kana neman shashasha ka samu wannan. Yanzu dai ga ƙaninsa zai yi abin arziki, shi yana zaune yana yawo gandan gandan kamar ƙyauren gidan sarki. Ina dalili?
Da Allah tsaya. Ni a guri na ba shasha ba ne, ai ya zo har guri na. Mun yi magana da shi. Kai ya ba mai magana kai ba?
Kun dawo baya kuma.
Ya ga mu wannan karon zai fitar.
Allah sa haka ne.
Ina wai ɗan uwan naka ne?
A sun je su ɗauko firij ɗin da aka gyara jiya.
Allah sai ya dama bai dace a ce ma zo zauna.
To mu dai wannan abu za mu ce sai mu ce Allah sanya alheri.
Allah sa ya kuma ke haƙuri ne naki. Kin gane? Zaman aure sai da haƙuri. An fahimce ni?
Daga ɗan uwanki ne.
Eh, abu ne na ɗan uwa. An ce auren zumunta an kuma ya fi kyau auren mugunta. To muna fata da auren zumunta ɗin.
Ne yau gobe ne yau gashi saura sati ɗaya a auren nan.
To ki ga yaran nan ma ni abun mamaki tun fa suna ƙanana.
Tun suna ƙanana.
Gashi yanzu Allah Ubangiji ya sa har sun girma, alƙawarin nan dai yana nan dai gashi nan.
A kwana a tashi. Ba wuya gurin Allah.
Ba bari.
Ashe har yanzu ba ki tafi ba.
Ga na nan muna ɗan zafi.
Ana ta zancen yadda za a sha biki a rakashe. Allah ya kai mu lafiya. Wannan biki ba ya zo kusa, kowa kika tara zancen kenan da ike yi.
To a shi ne.
Kai, za a sha biki.
Haba wa, haba bari kawai.
Biki bijiri. Ranar za a rakashe.
Allah ya kawo. A to Allah dai nuna mana.
Amin, amin, Allah ya kai mu lokacin.
Allah ya kai mu lokacin.
Allah ya kai mu.
Hajiya Saratu kenan to.
To yanzu ni abin da yake damuna. Shin yayan naka wai yaushe zai aure ne?
Awa kake magana?
Shi nake faɗa.
Ai shi kaka cewa shi fa aure ba yanzu ba, idan har aka ga ya aure to an daina laifi. Ƙwarai kuwa.
Shi ba.
Ban gane ba zai ba.
To shi za a daina ne.
Za a daina kaka. Kai baka gane shi ba, ni fa na gano lakonsa kaka. Ka san me yake so?
To, a'a.
So yake idan ka gyangyaɗa sai wannan ƴar tsohuwar ta ke zo ya saka ta ɗaki. Kaga tsohuwa ce ba sai ya biya laifi ba, dama abin da muke so kenan.
Ha. Ai ba ta so shi ba.
A ta zauna da kai ma tsoho balle shi yaro?
Shin kai dai kam alhamdulillah ka haye.
Wallahi.
Ka haye.
Haka ne.
Daman ko mu da abin da aka hore mu. Cewar idan har yaro ya ki zama lafiya, to yi masa aure.
Haka ne.
Yanzu kai ɗin nan da yake gani yanzu an sa ma kangi fa.
Kai.
Alhamdulillah yanzu duk abin da muke so sai dai ka juya ka yadda muke so.
Kai ni za ka ga abin yadda ka cap dijan.
To,
Ni dai ni in gaya ma tsaya ma ka ji kaka, ni ka samu nake so da kai.
to me yake so?
So ne in lallaɓa ka. Ka gaya min ina ka ɓoye wa'annan ƴan ajiyar taka da ka ƙici ka ƙisha, ka gani sai tunda zan aure sai in kaka ba da su a gudunmuwa.
Dai tarin kake so tunda dai yanzu ka zama mutum, ai sai a fasa kurin a daka maka.
Yawwa kaka, Allah sarki kaka na.
Wai kai dan Allah me kake ci na baka na zuba?
A'a, ban gane ba. Ai duk abin da kake so dole ka zaƙu a kansa. Kamar yau a ce miki yau ranar azumi ce, a ce to an gama gobe sallah, ya kike ji? Eh?
Haka ne. Amma gaskiya ka ni ga ma ka fi ni murna gaskiya.
Dole fi ki murna. Saboda Ubangiji Allah yana shirin bani wani abu da nake burin na mallaka a rayuwata. Kin gane?
Haka ne.
Yawwa. Ai bai kamata ce ki ji kunya ba. Saboda duk abin da kake so baka kunya a kansa. Da dai kamar a ce kamar iyayenmu ne sai a ji kunya, amma ni da ke ba maganar kunya in dai ana soyayya ba kunya. Ko ba ka ba? To, wato ni dai ina ganin duk wani shirye-shirye ta ɓangare na na gama. Ta ɓangaren ki yanzu me kike so? Ba na son a ce ranar da za a yi fatin nan ki zo ki ce min ban shirya kaza ba, ban shirya kaza ba.
Ito.
Me kike so game da fati da maganar shauran biki?
Daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 3 ina son motoci guda biyu saboda za mu je ƙunshi ni da ƙawayena.
Wannan na zirga-zirga ke ne kawai mota ne.
Eh. To su motocin fati kuma. Su da kin ga layin nan ya cika.
Ranar da za a yi. Ko? Fati ƙarfe nawa? Ƙarfe nawa?
Ah, me ka rubuta a kati?
Ai maganar yin fati daban, ina son ki gaya min ƙarfe nawa kike so ki ga motar ta zo.
Ta yamma?
Ai da yamma za a yi, ko da so ki a da shi da safe.
To duka kamar ƙarfe
Na yamma? To insha Allah 3:30 a nan ma duk wanda zai zo da wata mota a nan zai sallah. Shikenan? An gama?
An gama.
Yawwa, kin karɓo ɗinkunan kuma?
Na karɓa, amma gaskiya nawa ya fi naka kyau.
Ai ni na fi son dama a ce kin fi ni kyau ranar biki.
To kin ji yadda aka yi kenan baba.
Abin da isa dama na ce ka zo.
To baba.
Wato waɗannan 'yan ragunan da na ɗan kiwaya to daman saboda bikin waɗannan 'ya'ya sa ɗan dafa sa.
Da kin ƙyale su. To wa ki wata miki ke kake ki kai ki ba shi ruwa ki ba su dusa ko me kike ba yarinya ko yaron da ya zo taimaka miki.
Ai ba magana ƙyale su. Ai sa dafa sa ji daɗi.
Baba ko.
Ai dan su na kiwata.
To shikenan to Allah sanya alheri.
Eh, dan su na kiwata. Ai munna sai Usaini, baka ga inda Usaini yake munna da bikin nan ba. Har ma a tamfa ya kawo mun ice in ɗinka in yi biki da ita.
A a a a lalle kuwa.
A ɗinka ta biki.
To ai Usaini nan ni me yana wa dama.
A dama.
Shi ya ce ya ji ya gani.
Eh to.
Shi yasa ke te dan nan yayi nan yayi nan yayi
To ai dama shi ne.
To Allah sanya alheri.
Munnar da nake da ka nutsu. Allah ya shirye ka, munnar da nake yi kenan. Munnar da kake yi, mutum da ike ya zama magidanci da 'ya'ya har za a yi wa aure ina wani shashanci ai ba daɗi. Amma da ka nutsu baka ga munnar da nake ba. Har samun bacci nake yanzu. Amma da banda tunane-tunane ba abin da nake. Allah ya daɗa rufe asiri.
Amin amin.
Allah ya daɗa rufe asiri.
Ba a ce komai babu abin kaman kaddara kaman wani sammu haka ko wani an yi mun ne ko ba me.
Allah ya sauwaƙe, mun dai gode Allah.
Ya wuce ai. Magana ma ba na son ji.
Ya wuce. To ai abin da ba daɗi ba a so a maimaita shi. Mun gode Na shafa.
Na ce kin shafa maganin gwiwan naki?
Ya saki.
To.
Alhamdulillah. Ai jiya ma har bacci na yi.
Ah, to madalla.
Har bacci na yi.
Madalla.
Zuwa fati? A dole ma mu fasa kaya ko wala hadda safiya kaya. A to ke kice kamu ci kenan. Dole ne ke da kawai ga miki.
Gaskiya masu gwagwaron nan ba su kyauta ba, har yanzu ba su kawo gwagwaron nan ba.
Ai wannan ba yi ba ne ba wallahi. Tun fa saura kwana 3 fa aka ba su ba su kawo ba. Me maraban mu da amarya, ita ba gwagwaron mu ba gwagwaron.
Yau ki wani tattawa kan yanzu yanzu aka kawo gurin yanzu su zo ya a gama da. Kare ai. Dalla ya ki wani ɓacin.
Ko ai ba daɗi amarya za ta zauna tun ɗazu ba ta kwalliya ba.
Gaskiya sai na je gida na canza kaya.
Kake canza kaya? Wannan bai yi ba?
Kayan Farida zan sa.
Allah ko? Wai kin ji? Wai dressing ɗina ne ya wata.
Ka ga kyan?
Da ƙawayenta suka yi gaba. Amma motar da za ta zo ta ɗibi kayan amaryar, wallahi har yanzu shiru. Abin.
Mamaki. Kuma shi kanshi Alhajin ma fa tun jiya. Wallahi ban san inda ya shiga ba. Baya gida tun jiya. Ana ta hidimar biki ba shi.
To abin dai da za a yi yanzu. Ina za a samu mota sai a je a yi ɗauko haya a je a kai kaya.
Da mota an je tashar mota ai da mota.
To ina ganin shi kenan ba wani abu.
Su to sai yabi kayan amaryar ko?
Alaikum assalam.
Lafiya.
Na aka shigo gidan mutane haka ba
Yaya lafiya?
Alhaji naku ne yana police station.
Me yayi?
An kama shi ya yi wa yarinya fyaɗe.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu 'yan sanda kuna sharri ashe? 'Yan sanda kuna sharri ashe? Sanannen mutum a garin nan a ce zai wannan abun ƙarya kake, wallahi ƙarya yake Alhaji.
Hajiya, saurara. Shi maganin kar a ji kar a yi. Abin da za a yi mun gode. Ka lafiya.
Wallahi ƙarya yake, wallahi wannan munafiki. La ilaha. Au, yanzu kai ma haka zaka ce Alhaji? Dan uwanka da uwa ɗaya uba ɗaya fa. Eh? Eh, na yarda. To bakin ciki kake da arzikin da Allah yi wa Alhaji. Shi yasa kake faɗin haka. Bari ka ji kuma wallahi saransa suka ba sa hana garji toho. Kuma ka sake zuwa gidan wallahi suna Allah maka faɗa guda ɗaya.
Abin da ake mana a garin haba baba. Shi kenan yanzu da mutuncinmu da komai baba a dinga mana kallon 'yan iska.
Awali kenan. Mutuncin nan da kake gani riga ce, kowa shi yake sa wa kansa. Idan ka sa ta sawu, idan kuma ka cire ta, ta cire kenan. Ka daina ganin za a yi maka kallon rashin mutunci a gari.
Ai wannan ni wallahi ni da ma ban ma haɗa ma zuriya da su ba. Haɗa zuriya da wani abin kunya ne wallahi.
Kai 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 kai. Kana ƙara jin irin wannan magana ta fito daga bakinka. Ai Alhaji Hassan dan uwan mahaifinka ne, kuma uba ne a gare ka. Tsakaninmu da shi sai dai addu'a ita ce mafi a'ala. Allah ya shirye mu, ya shirye shi gaba shi ma. Mutunci bai kamata a ce ana jifan mu da wannan kalma ba, sai ga kamar reni ne ya shigo ciki.
To raini kuma na nawa? Tun da mu dai yanzu duk duniya ba mu da maki kamar mijinki Usaini. Domin shi yasa aka kama mai gidanmu har aka kulle shi.
To ai biki sani ba, wannan ai sun fi kusa, kuma mummunan aikin da ya aikata shi yasa aka daure shi. Ke me miki zafi, ina ruwanki? Dan uwansa ne fa.
Hajara, zancen banza kike yi. Abin da nake nufi a nan shine dole ne Sakina ta fito daga gidan wannan mahaukacin ɗan naki. Dan ban ga amfanin zaman su tare ba, ban ga amfanin haɗa su ba.
Kin ga da hauka da rashin mutunci da dabbanci a gun dabbobi aka san su. Dabbobin ma akuya ko ɗan tabunsuru wanda suka saba tafka abin kunya a doron ƙasa. Kin ga tafiya ta ne, sai ki je ki karata.
Eh, ki je, wallahi ina nan kan bakana. Dole ne sai an raba wannan auren. Ana aure dole ne? To mu zuba ni da ke. Wanda ya fasa baya ƙaunar Allah da Annabi, ina nan kan bakana. Mu zuba da ni da ke. Wanda ya fasa baya ƙaunar Allah ni da ke.
Na san dole ne mu sami yarfa kala-kala kuma ta kowane ɓangare a cikin sha'anin auren mu. Ba kuma komai ne ya jawo mana wannan matsala ba, illa dangane da wannan abin da ya faru.
Wannan baƙin cikin da bai yi kaɗan ba. A gaskiya an cuce ni, an kunyata ni, an tozarta ni. Yanzu saboda tsabar kunya da wani ido zan kalli ƙawayena da sauran jama'a? A gaskiya ni yanzu na daina fita ko'ina wanda in yi zamana. In na fita ma za a yi ta nuna min.
Haba Sakina, sai ki ce ba
Ya Umma, don Allah, ku yi haƙuri da halin da na shiga, a halin da nake ciki yanzu, nake ba ku haƙuri. Wanda ya ga ɗan uwana ne na jini, shi ne ya yi ƙoƙari ya iza mutum yadda duk za a yi in kai ga wannan halin da nake ciki yanzu. Sai da na ga na shiga ciki sannan hankalinsa ya kwanta. Saboda haka, ai ni ban yi zato ba.
Sasa.
Yadda
Sadaka ina
amma da kyau abin da nake ganin ya kamata mu yi. Kawo abin kawo ya ne ashe da Allah ya sa ba mu samu wani abu tsakanin da ke kenan. Ina take ita Amina? Ke kaɗai kika zo?
Alhaji, a gaskiya babu wanda ya fi cancanta da ka baiwa haƙuri illa ni a matsayina na mai ƙaunarka. Tunda ita Hajiya Amina duk bala'in nan da aka jefa ka ko a jikinta. Ka gani? Kuma ba don wani abu saboda ita 'yar uwar matar shi Usainin ce. Ita fa ta yi fa bari ka jin gaya maka. Wai cewa ta fa Usaini ba zai maka ƙarya ba. Wannan abun halinka ne, waye kila dubu ce ta cika dama can ka baka ji abubuwan da ta dinga faɗi kanka.
Haka ne. Haka ne. Na farko, don Allah idan kin ji, shi Hussaini duk yadda za a yi, auren nan tsakanin ɗansa da ‘yata ba na buƙatar in sake ganin su tare. Duk yadda za ki yi, ki min wannan. An yi abin nan don haɗin zumuntaka ne tsakanin ɗansa da ‘yata. Yanzu yau ga abin da yake zama. To zaman su baya na ba na da buƙatar in gansu a tare. Raba su shi zai sa hankali na kwanta.
Shi kenan Alhaji, in Allah ya yarda zan isar da wannan saƙon kamar kai ka gan shi da kanka.
Na biyu, ita Amina tunda abin nata haka ne, daga dukkan yadda na ji wannan abu, duk lokacin da na fito, Amina za ta haɗu da fushina. Zan ƙazanta ta dangane da irin wannan abubuwan da ta yi.
Allah ya yarda.
Za ki zo ki siyo su
Wannan yaro yana ɓata min rai. Kar ya sake in masa baki. Yana so ya ɓata zuri'ar 'ya'yana. Ina so ya ɓata zuri'arsa. Hassan in ya sake ne masa baki zai lalace.
A'a kaka, ba za ki masa baki ba, haƙuri za ki. Idan har ki ƙare masa baki, ƙara lalacewa zai yi. Kin ga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Ni dai burina gaba ɗaya, gaba ɗayan su ki yafe musu duk abin da suka yi miki.
Na rasa yadda zan yi da Hassan ɗin nan. Na rasa yadda za a yi abin da zan yi na yau ya fi na jiya.
Addu'a kaka. Ki haƙuri, kin ga ba cikakken lafiya ne da ke ba. Idan kika sa damuwa a ranki kuma shi kenan. Ai kika rage mana kaka. Sannu.
Husaini mugu ne, macuci, mara tsoron Allah ba, wallahi sai yau. Dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma ka ba da mummunan shaida a kansa kuma a baina jama'a. To billahi la ilaha illa huwa, Sakina sai ta da gidan nan, dan ban ga amfanin hana zuri'a da shi ba.
Banda abinki Hajiya Umma. Ai bai kamata ki shiga wannan maganar ba. Dan uwansa ne, sun fi kusa. Kuma batun raba aure bai kamata ba. An riga an kai ta gidan mijinta, zaman aure take yi. Saboda haka Sakina ta dawo gida ma bai taso ba, ki bar wannan magana.
Amina, ki iya taunar kifin da ke cikin bakinki. Ki sani cewar ba sukun biya ba ne, karfasa ce. Yana da wadatacciyar kaya a cikinsa. Yare ta wace ko? To dole ne ta rabu da ɗansa. Ta yankin jawo shi abin da na faɗa, ki haifi 'yar mana. In ya so sai ki iko a kai.
Kun ga abin da ya sami iyayenku? Kada ku kuskura wannan magana ta kawo saɓanin aurenku a tsakani. Tsakaninku da kai da ita, ko da aure ko ba aure, akwai zumunci. Yan uwa ne ku. Kana ji ko? Don haka kada ku kuskura wannan abu ya shafe ku. Ku zauna ku zama aurenku tsakani da Allah. Ka ji kan? Ke ma kin ji ni? To ku zauna lafiya. Ku yi zumuncinku kamar yadda ya kamata. Kun ji? Yawwa. Abin da ni dai zan gaya muku kenan.
Insha Allah baba.
Yawwa. To Allah ya yarda, Allah kuma ya ƙara muku.
Tun da ka kawo, wallahi wallahi ba zan iya fasa komai ba. Bari faɗa maka wata magana. Ba na da buƙatar wani taimako daga wajen ku. Ina gaya maka. Cin mutuncin da mahaifinka yake ya turuma ni a ciki. Ina tabbatar maka ba za ku iya tsallakewa daga cikin ƙudurin da na ɗauka na iramuwar gayya a kan ba. Ina gaya maka wannan magana. Ba zan fasa ba.
Abba, wannan duk magana da kake yi tsakaninka da ɗan uwanka ne. Kuma na san babu wani ɗan uwa na haƙiƙa da zai so ɗan uwansa da sharri ko kuma ya masa wani mugun alƙawari. Wannan magana da kake faɗa, na san sharrin shaiɗan ne kuma ranka ne ya ɓaci. Ko magana da kake yi a kaina, ni dole ka ne, domin ɗanka ne halak malak, ba yadda za ka yi da ni. Na san kana magana akan abin da bai kai ko ba. Ka so ka baka tunani. Babu wani ɗan uwa da zai ce ɗan uwansa wani abu ya zo a wulaƙanta shi ko rashin tausayin shi. Waye maganar rashin kunya? Wataƙila ɗan uwanka ya hango wannan abin da wataƙila shi ne mafi a'ala, ko kuma akwai wani abu da kake yi wanda yake ganin hakan shi ne zai sa ka gane ko kuma ka daina, ko kuma hakan shi ne gatan ɗan uwa.
Kai, ba na son wani dogon surutu, ba na so. So yake kawai ya kai ni ya wulaƙanta ni, ba wani tunaninsa ko wani abin da a naɗa shi sarki a masa sarauta. To ba a naɗa shi ba har yanzu. Kuma ta Allah ba ta ba. Iyakarta dai kenan. Kuma muna nan. Allah ya ba mu lafiya. Ina tabbatar maka da wani magana. Ka gani nan? Babu abin da ban sani ba, babu inda ban taka ba. Da bado da kainuwa akan ruwa suke. Kainuwa yana da sauƙin a naɗe shi a kwashi. Amma bado sai dai ko gefe gefen. Amma na tsakiyar ƙarya yaro ya sha. Ni kuwa ni ne badon tsakiyar ruwa, cire ni ƙarya kake. Wallahi ƙarya ku tashi ƙarya. Sai dai ko mai kilago, shi ma mai kilago idan ya cire ba dai ya koma tudu a wannan lokacin ba. Na gaya maka, ni ne da ni kuke magana. Ka fita hanya ta, in ka tafi daga nan kar ka ƙara takowa ka ce za ka zo. Na gaya maka, kai tashi ka da bisani.
Nan na sake ki saki uku. To shi ne ka shiga cikakken mutum.
Haba Hajiya. Ina son mijina, muna zaune lafiya Hajiya. Eh, idan ya sake ni ake ganin ya cutu ko?
Kin ga Sakina, ki kwantar da hankalinki. Ni ina ƙaunar ki, ke ma kina ƙaunata. Ki taɓa ɓacin rai ba. Saboda haka ban ga wani tashin hankali ko haɗarin da zai shigo cikin maganar auren mu ba. Maganar saki babu, sai dai Allah ma ba ni ba.
To shi kenan, na ji. Tunda ƴar Hajiya Hajara ce wannan ɗin ko yanzu. To shi kenan. Ka ci gaba da zama da ita. Iyayenka kuwa ba za su samu kwanciyar hankali a cikin doron ƙasar nan ba. In dai ina raye.
Kwantar da hankalinki. Kar ki sake ki min kuka. Ki ɗauka wannan abin ya faru ne kawai a rayuwa. Dole ne kuma mahaifiyarki ce. Kin gane? Kina da dariya mana. Baby na, ki mu je ciki mu je ciki. Mu je ciki mana.
Kawai ni dai matan nan ta tashi ta zo nan gidan. Ta ƙare min cin mutunci da rashin mutunci, har tana min wani haka haka kamar za ta lakace min hanci. Haka fa ta dinga yi min fa.
Hajiya Umma?
Ita fa.
To tunda haka ne Hajiya, ni bari in je in nuna mata ke ma kin haihu.
A'a, kai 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 kai. Dawo ka zauna. Zauna. Ai ba a ɗanyen hukunci irin wannan. Ai bai kamata ki ma gaya masa kwata-kwata me yake. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Domin duk tunanin da zai yi da irin hukuncin da zai yanke ƙarshen ta sai ya zo ya zama miki ɗan zani. Ba kai. Kullum abin da nake maimaita kalmar ta guda ɗaya. Ai ana cin ɓaure ba ka ce bari tonon ciki nake.
To kawai kawai sai ta dinga ce a saka mata ya, a saka mata ya. Wato a sake ta man wani abin ne?
Duk wannan tana da ikon sakin ne? Ai ba ta da shi. Ai ba ta da ikon saki banda miji ba mai ikon saki.
Hajiya, ni ma fa matsalar da ta kawo ni kenan.
To fa.
Abin da Hajiya Umma take min abin ya yi yawa. Masifar safe daban, ta rana daban, ta dare daban, wai sai na saki mace, ni ban san me ne mata ba.
To ka ji dai da kunnenka.
Kai! Wai tsinanniya mota alfa. Mai saurin kashe Hausawa in ji mawaƙi. Ta tsinan mai gyaran tsaki. To, rurrufa muku nake. Abin da ta yi min ya fi wanda kika yi. Kun gane? Amma ba zan dakata zuciya ba. Hankalinta da nawa ba iri ɗaya ba ne. Amma abin da za ku duba zumuncin da yake tsakaninmu da mijinta shi za a duba.